الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha mai albarka ta Africa TV 3, barkanmu da sake saduwa da ku a yau ma a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin namu mai albarka da muke karanta muku hukumce-hukumce da suke a cikin wannan littafi wanda suka shahi musulmi. Muna roƙon Allah, Allah ya sanya albarka a cikin abin da za mu karantawa da mu da ku gaba ɗaya. Wannan tashan mu kuma ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka. Ku da kuke saurara mana a kullum a ko da yaushe, Allah ya biya ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Ci gaba daga inda muka tsaya a shirin namu na ƙarshe wanda ya gabata, shine yanzu za mu tashi inda malam yake arkanul hajj, rukunnan aikin haji. Malam yake arkanul hajji arba'a, aikin haji yana da rukunai guda huɗu. Na farko al-ihram, wa huwa niyyatu dukhul fi nusuk. Na farko shine al-ihram, ita ke kuma niyya ta shiga a cikin ibada ta aikin haji. Na biyu alwuqufu bi Arafa, tsayuwan Arafa a inin Arafa, a hilin Arafa. Na uku shine tawaful ifada, tawafi na ifada. Na huɗu shine as-sa'yu, sa'ayi da mutum zai yi tsakanin Safa da Marwa. Malam ya ci gaba da bayani cewa wajibatul hajji thamaniya, wajiban aikin haji guda takwas ne. Al'awwal, na farko malam yake al-ihramu min al-miqati, ɗaukan harama, yin harama a miƙati. Na biyu al-wuqufu bi Arafa ila al-layli, mutum ya tsayu a hilin Arafa har zuwa lokacin da rana ta faɗi, dare ya shiga. Na uku almabitu bi Muzdalifa ila ba'da nisful laili, mutum ya kwana a Muzdalifa har zuwa bayan rabin dare. Almabitu na huɗu almabitu bi Mina layali ayyamut tashriq, mutum ya kwana Mina a dararrakin kwanaki na ayyamut tashriq. Na biyar ramyul jamarati, jifa na wannan jamarati in. Na shidda alhalqu aw at-taqsir, mutum yayi aski gaba ɗaya ko kuma yayi saisaye, kenan ya rage gashinsa. Na bakwai tawaful wada', wajibi na bakwai shine tawafi na bankwana a lokacin da Alhaji zai tafiya garinsa. Na takwas shine dhabhul hadi lil mutamatti'i wal qarin, mutum ya yanke hadaya idan mutum nau'in hajin da kake tamattu'i ne ko kuma ƙirani ne kake, to ka yanke wannan hadayarka. Wa arkanul umra, malam yake arkanin umara su ma guda uku ne. Na farko al-ihram, yin harama, yin niyya ta umara. Na biyu tawaful umra, tawafi na umara. Na uku sa'yul umra, sa'ayi na umara. Wajibatuha ithnan, wajiban umara guda biyu ne. Al-ihramu min al-miqati, yin ihrami, yin niyya, yin harama a miƙati. Na biyu alhalqu aw at-taqsir, mutum yayi aski ko kuma yayi saisaye, ya rage gashinsa. Man taraka rukunan, duk mutunan da ya bar rukuni daga rukunan aikin haji, lam yatimma nusukahu illa bihi, to aikin hajinsa bai cika ba sai da rukuni. Kenan rukunan aikin haji gaba ɗaya idan mutum bai kawo ɗaya ba daga cikinsu, to aikin hajjin mutum bai cika ba.
Wa man taraka wajiban jubira bidamin, wanda kuma ya bar wajibi ɗaya daga wajiban aikin haji, abin da yake a kansa shine zai zubar da jini, ya yanke dabba. Wa man taraka sunnatan fala shay'un alaihi, wanda ya bar sunna daga sunnonin aikin haji, to ba wani abu da yake akanka, ba wani hukunci da yake akanka. Shuruɗu sihhatu tawafu bil ka'bati 13, sharuɗan da suke sa ɗawafin mutum da mutum zai yi a ɗakin Ka'aba ya zamanto ɗawafi ne ingantacce na ƙwarai guda 13 ne. Na farko, Islam, ya zamanto musulunci, kenan mutum musulmi. Na biyu, al'aql, kenan hankali. Na uku, niyyatun mu'ayyana, niyya ta irin nau'i na ɗawafin da za ka yi, ka bayyana niyyan. In ɗawaful ƙudumu ne, in ɗawaful ifada ne, in ɗawafi na wada'i ne, ka ayyana niyya, ayyana ta a cikin zuciyanka. Na biyar shine dukhul waqtu tawaf, shiga lokacin tawafi. Na biyar shine satrul aura lil qadir, mutum ya rufe al'auransa wanda yake da iko. Na shidda, taharatu min al hadathi illa li tiflin, ɗahara, mutum ya yi tsalki, ya tsalkaka daga dukkan wani hadafi, sai dai yaro ɗan ƙanƙani, yaro ƙarami. Na bakwai, takmilu sab'i yaqinan, mutum ya cika wannan ɗawafi guda bakwai akan yaƙini, ya tabbata cewa lalle na yi wa'annan ɗawafi guda bakwai gaba ɗaya. Na takwas, ja'alul ka'aba an yasarihi wa yu'idu ma akhta fihi, mutum ya sanya ɗakin Ka'aba a gefensa na hagu, kuma duk inda mutum ya yi kuskure mutum ya soma shi. Na tara, adamun ruju' bi mashihi, lokacin da mutum yake tafiya a cikin wannan tsawafi kada mutum yake zai dawowa baya. Na 10 shine almashiyu lil qadir, mutum yayi tafiya wanda yake da ikon tafiya. Na 11 shine almawala bainal ashwaq, mutum ya jera wa'annan, ya jeranta wa'annan gewaya da yake na ɗakin Ka'aba. Na 12, an yakuna dakhilul masjidil haram, ya zamanto ɗawafin da kake a cikin masallaci na harami ne na Makka. Na 13 shine an takuna bidayatu bil hajar al aswad, ya kasance ɗawafinka daidai lokacin da zaka soma wannan ɗawafi, zaka fara ɗawafi, ka fara shi daga alhajarul aswad. Sunanu tawaf, malam yake sunnoni na ɗawafi. Na farko shine istilamul hajarul aswad wa taqbilihi, sunna ce lokacin da Alhaji zaka soma ɗawafi, to an fi so Alhaji ka zo ka taɓa wannan hajarul aswad kuma ka sumbanci wannan hajarul aswad in. Sannan ana so wa takbiri indahu, ka yi kabbara a wurin wannan. Sannan kuma wastilamun rukunul yamani, ka zo ka taɓa wannan rukunul yamani. Wattiba, sannan ana so mutum ya fidda wannan kafaɗansa ta dama. Sannan waramulu wa mashiyun fi mawadi'uhu, ana so mutum ya yi sassaka a wurin sassaka da kuma tafiya a wurin tafiya. Wa du'a wa dhikrun athna at-tawaf, mutum yayi addu'a da kuma zikirai waɗanda suka tabbata a lokacin da mutum yake wannan tawafi. Wa dunu min al-baiti, sannan mutum ya zo a wurin ɗaki. Sannan war raka'ataini ba'dahu khalf al-maqam, mutum yayi raka'a biyu bayan maqamu Ibrahim. Sannan yana daga cikin sharuɗai, malam yake shuruɗu sa'yu tis'a, sharuɗai na sa'ayi guda tara ne. Na farko Islam, na biyu aql hankali, na uku niyya, na huɗu mawala shine jerantawa, na biyar tafiya almashiyu lil qadir, kenan ana son mutum ya tafiya tsakanin Safa da Marwa. Na shidda takmilu sab'i, mutum ya cika wa'annan tafiya wanda yake tsakanin Safa da Marwa guda bakwai. Na bakwai shine isti'ab ma baina safa'aini, tafiya tazarar da ke da kwai tsakanin Safa da Marwa. Sannan na takwas shine kaunuhu ba'da tawafin sahihun, kenan bayan mutum ya gama tawafi cikakke na ƙwarai sa'annan ne mutum yake sa'ayi. Sannan Budu'uhu witran min as-safa wa shaf'an min al-marwa. Kenan lokacin da mutum yake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, mutum yayi Safa guda uku, Marwa guda huɗu. Sannan sunanu sa'ayi, sunnoni na sa'ayi, sunnonin sa'ayi: taharatun min hadathin wa khabath, ana son mutum yayi tsalki daga dukkan wani hadathi da kuma wani khabathi. Sannan wa satrul aura, ana son mutum ya rufe al'auransa a lokacin da mutum yake sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wa dhikrun wa du'a'un athna'uhu, ana son mutum yayi zikiri da kuma addu'o'i a tsakanin Safa da Marwa a lokacin da mutum yake wannan. Wa isra' wa mashyun fi mawdu'ahu, ana son mutum yayi sauri da gaugawa a wurin gaugawa da kuma tafiya a wurin tafiya. Wa raqiyu safa'aini, ana son mutum ya haura a tsaman Safa da kuma Marwa. Wa mawalatun bainahu wa bainat tawaf, da kuma jerantawa tsakanin Safa da kuma tawafi. Kenan in mutum yayi tawafi, sa'annan ne mutum zai zo ya zo yayi Safa da Marwa. Tambihun, jan hankali: al-afdalu ar-ramiyu fi nafs al-yawm, abinda ake fi so shine mutum yayi jifa a inin, a ranar kenan. Walau akhara ramiyu yawmin lil ghadi aw akhara al-kull al-akhar ayyam at-tashriq ajza'a. In mutum ya jinkirta jifan ta rana ɗaya ko kuma ya jinkirta duka wa'annan kwanaki na ayyam at-tashriq zuwa wani lokaci, to zuwa akhara al-kullu li akhir ayyam at-tashriq, zuwa ƙarshen kwanakin ayyam at-tashriq in, to babu laifi. Kenan in mutum yana so dukkan jifan mutum ya bar su zuwa ƙarshen kwanakin ayyam at-tashriq, malam yake babu damuwa, babu laifi akan haka. Wallahu alam. Malam ya ci gaba da bayani: al-udhiyatu, layya. Malam yake sunnatun mu'akkadatun, layya sunna ce mai ƙarfi. Wa idza dakhala 10 dhul hijja hurima ala man arada an yudhi an ya'khudha shay'an min sha'rihi aw dhafarihi aw basharatihi ila an yadhbaha udhiyatahu. Idan kwanaki goman, idan aka ce dakhalat 10 dhul hijja, goman Dhulhijja ya shiga, hurrima, an hana ga dukkan wanda yake so, yake da niyyar yin layya, kada ya taɓi gashinsa kuma kada ya taɓi farcen hannunsa a kaifa, sannan ba a so ya aske wani abu na jikinsa sai bayan mutum ya yi layyansa ya gama. Al'aƙiƙa, suna, zanen suna, sunna ce. Malam yake al'aƙiƙa, zanen suna, sunna ce. In Allah ya ba mutum aihuwa, Allah ya ba mutum ɗiya ko kuma ɗan ɗa. Wa hiya an ghulam, wannan akan yaro shatani, ana yanke rago biyu. Wa anil jariya shatun, in kuma yarinya ce ana yanke mata rago guda. Tudbahu fi sabi'i yawmil wiladatihi, ana yanke wannan dabba ne a rana ta bakwai daga ran da aka haifi wannan yaron. Wa yasunnu fi sabi', sunna ce a rana ta bakwai, halqu ra'sul ghulam wa tasdiqi bi waznihi fidda. Rana ta bakwai, ranar suna, in Allah ya gwada muku, sai a aske ma wannan yaron gashinsa na kansa, sannan a auna wannan gashi daidai nauyin da ya ba da, sai a yi sadaka da wannan azurfa. Wa yusamma fihi, a sanya ma wannan yaron suna. Wa ahabbul asma'u ila Allah, sunayen da Allah ya fi so, Abdullah wa Abdurrahman, Abdullah da kuma Abdurrahman. Wa tuhramu tasmiya, an hana mutum ya sanya ma yaronsa suna, ɗanɗansa suna, bi abdin ghairullah, da abdu wani abu wanda ba Allah ba. Ka abdun nabi, babu kyau mutum ya sanya ma ɗansa suna abdun nabi, babu kyau mutum ya sanya ma ɗansa suna abdun rasul. Sannan wa in ittafaqa waqtul aqiqa wa udhiya, in ya zamanto lokacin layya da lokacin suna duka sun haɗu a lokaci ɗaya, ajza'at ihdahuma anil ukhra, ɗayan ta wadata akan ɗayan.
Malam yake fa'idatun, fa'ida: man dakhala masjidin nabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya shiga masallakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, bada'a bi tahiyyatil masjid raka'ataini, mutum zai soma raka'a biyu na gaida masallaci. Idan mutum ya shigo masallacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Madina, mutum ana so ya fara yin sallah raka'a biyu. Thumma ya'ti al-qabr ash-sharif fayaqif qibalatan, sannan ana so mutum ya zo a wajen kabarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum ya tsaya ya fuskance shi. Sannan mustadbir al-qibla, kenan bayan mutum yana kallon al-qibla, mutum bansa ya ba da bayansa ga al-qibla, ya zo yana kallon kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam, mamlu al-qalbi haibatan ka'annahu yara, ya ji kawai zukiyan tasa tana cike da kwarjini kamar dai yana kallon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Fa yusallim alaihi qa'ilan, yayi sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai cewa assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata gare ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa in zada fa hasuna, in ya ƙara wani abu akan haka kuma babu damuwa, ya kyauta. Thumma yataharraka yaminan qadara dhira' wa yaqul, sannan ya dan motsa gaba kaɗan a damansa daidai zira'i, sannan ya ce assalamu alaika ya Aba Bakrin Siddiq, ya ce assalamu alaika, ya yi sallama, ya ke amincin Allah ya tabbata gare ka ya Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Sannan ya ke assalamu alaika ya Umar al-Faruq, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai Umar. Sannan ya karanta wannan addu'a yake Allahumma gizihima an nabiyihima wa anil Islami khaira, Allah ka sakanya musu akan annabinsu da kuma wannan addinin irin ƙoƙarin da suka yi Abubakar da Umar, Allah ka saka musu da alkhairi. Thumma yastaqbilu alqibla, sannan ya fuskanci alqibla, wal hujrati an yasarihi wa yaɗu, ya kalli alqibla, ya sanya hujra gida na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan gefensa na hagu, ya kalli alqibla yayi addu'a. Malam ya kawo mana a taƙaice bayani na aikin haji ga yanan kamar yadda muke ganin shi yake hadha mulakhas bi a'malil haji, wannan shine takaicewa na ayyuka na aikin haji. Kenan akwai tamattu'i, akwai irani, akwai ifradi kamar yadda muka yi bayanin su gaba ɗaya. Kenan rana ta takwas, rana ta rana ta takwas ga watan Zulhijja, rannan ne alhazai za su tashi daga Makka su je zuwa Mina. In an je Mina rana takwas, rana ta tara, sannan a zo ranar Arafa kenan, a zo hilin Arafa. In rana ta faɗi sannan a je Muzdalifa, a kwana a Muzdalifa. Rana ta 10 ranar sallah a je a yi jifa. In an yi jifa sannan a je a yi aski, sannan a je a yi yanka, sannan a je a yi ɗawafi na ifada, sannan a dawo Mina. In an dawo Mina a yi ayyamu tashriq kwana 2 ko kuma kwana 3. Duka ayyamu tashriq kowace rana in an ce safiya ta waye mutum ya zai je ya yi jifan jamarat guda bakwai in gida guda uku, jamarat jamratu wannan sughra wal wusta wa jamratul Aqaba, duka mutum zai jifan su da duwatsu guda bakwai bakwai kenan duka ayyamu tashriq. In mutum ya gama wannan sannan a dawo Makka. In an dawo Makka yanzu abin da yake akan mutum abu ɗaya ya yi ma mutum saura shine ɗawafi na wada' lokacin da mutum zai dawowa gida zai tafi yayi ɗawafi na bankwana, shikenan aikin hajjin mutum yayi. Yanzu kenan mun gama bayani akan abin da ya shafi aikin haji. Malam ya ci gaba da bayani cewa fawaid mutafarriqat, fa'idodi waɗanda suke daban-daban waɗanda ya kamata musulmi su mai da hankali akan waɗannan fa'idodin su fahimce su. Yake as-sayyi'a shine laifi, mugun aiki ko muke zunubi. Tumha wa tukaffar bi umurin minha, ana yahe ma mutum, ana shafe ma mutum zunubin shi da laifinsa da abubuwa kamar haka. At-taubatu sadiqa, da tuba ta gaskiya. Kenan wanda yayi laifi, yayi sabon Allah, ya aikata mummunan aiki, ana son gare shi ya tuba, tuba ta gaskiya, ya ji tsoron Allah ya tuba, tuba ta gaskiya.
Sannan kuma ana yahi ma mutum zunubansa da laifinsa da yawaita istighfari, al-istighfar, kuma da kuma amalul hasanati, ayyuka kyawawa, ayyuka masu kyau, irin su nafilfilu, qiyamul laili, da kuma azumi na nafila, da kuma sadaka da abin da ya kama da haka. Sannan kuma ana yahi ma mutum zunubansa bil ibtila wal masa'ib, duk lokacin da Allah ya jarrabe mutum da ibtila'i da kuma musibu daban-daban, kamar rashin lahiya, kamar tashin hankali na gobara, ko wani jarraba na talauci, ko wani abin da ya kama da haka, dukan Allah yana yahi ma mutum laifuffukansa da ya aikata. Sannan da sadaka, yin sadaka, da kuma du'a'ul akhar, da kuma wani dan uwanka yayi maka addu'a yake wani Allah ya gafarta mishi. In dan uwanka yayi maka addu'a kuma Allah yana gafarta maka akan zunuban da ka aikata, laifin da ka aikata. Fa in baqiya shay'an wa lam yughfarahu Allahu lahu, in wani abu yayi saura na laifi wanda Allah bai yahi ma mutum shi ba, uqiba alaiha fil qabri aw yawm al qiyamah, to za a yi ma mutum iqabi, za a yi ma mutum uquba a cikin kabari lokacin da aka binne mutum bayan rasuwan shi, ko kuma gobe kiyama a yi ma mutum uquba fin nar aw fin nari, ko kuma a cikin wuta, fi nari jahannam, ko kuma a yi ma mutum uquba a cikin wuta ta jahannama hatta yatuhur minha, sai mutum ya zamanto laifin da ya aikata gaba ɗaya ya tsalkaka daga wannan laifi, an yahi mishi laifin shi, an shafe masa, thumma yadkhulul janna, sannan a sanya shi aljanna in mata ala tauhid, idan ya mutu akan tauhidi. Kenan duk wanda ya mutu akan tauhidi, ya mutu yana kaɗaita Allah da bauta, komi irin laifinsa da ya aikata, to ko da an sanya shi a cikin wuta, to ba zai dawwama a cikin wuta ba, a ƙarshe za a fiddo shi a kai shi a gidan aljanna. Wa in mata ala al-kufri aw shirki aw nifaq khullida fi nari jahannam. Amma duk wanda ya mutu akan shirka, yana hada Allah da wani abu, yana shirka, yana tsafi, ko ya mutu akan kahirci, ko ya mutu akan munafinci, to mutumin yana dawwama a cikin wuta, ba zai fita ba. Allah ya kiyashe mu, Allah ya tsare mu. Wal ma'asi wadh dhunub laha atharun kathira. Laifi, saban Allah da zunubai suna da ta'asiri mai yawa alal insani, akan mutum dan adam. Fa atharuha alal qalb, ta'athiri wanda zunubi, saban Allah yake yi a zuciyar mutum dan adam, annaha turithul wahshatu wadh-dhulmatu. Saban Allah yana sanya ma mutum wani irin duhu da wani irin damuwa, wadh da kuma kaskanci, wal marad da kuma rashin lafiya, wa tahjubuhu anillah, tana zamantowa shamaki wanda zai hana shi tsakanin shi da Allah. Wa ala dini, saban Allah da zunubi yana da ta'asiri a cikin addini, ga addinin mutum. Annaha turithu mithluha wa tahrimu ta'a. Saban Allah yana haifar da irinsa a cikin addinin mutum, sannan kuma yana hana mutum bautan Allah da kuma biyayya ga umarnin Allah. Wa da'watur rasul sallallahu alaihi wasallam wal mala'ikati wal mu'minin. Saban Allah yana sa addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addu'a ta mala'iku da addu'a ta bayin Allah mu'minai, wannan addu'a mutum ba zai samunta ba duk wanda yake saban Allah. Wa ala rizqi, irin ta'asiri wanda saban Allah yake akan arzikin mutum, annaha tuharrimur rizq, tuhrimur rizq. Duk wanda yake saban Allah ana hana mishi arziki. In mutum yana saban Allah ana hana mishi samun arziki. Wa tuzilun ni'ima, kuma saban Allah yana sa ni'ima wadda Allah ya ba mutum, wannan ni'ima ta gushe, ni'ima ta ƙare. In arziki ne gare ka, in milki ne gare ka, in wata ɗaukaka ce gare ka, matuƙar kana saban Allah sai kaga wannan ni'ima Allah ya karɓe kayan shi. Sannan kuma wa tumhiqu barakatil mal, saban Allah yana sanya Allah ya shahe albarkan da ke a cikin dukiyar mutum. Ko da mai arziki ne, mai dukiya, in yana saban Allah sai kaga dukiyan tashi ba ta da albarka, Allah ya fidda albarka a cikinta. Wa alal fardi, irin tasirin da saban Allah yake yi akan mutum, annaha tumhiqu barakatil umr, saban Allah yana sanya Allah ya fidda albarka a cikin rayuwar mutum. Kenan rayuwarka ba ta zamantowa rayuwa ce mai albarka. Shekarun da Allah ya baka wanda za ka yi, shekarun nan kana ga Allah ya fidda albarka ga waɗannan shekarun naka. Wa turithul ma'ishatan danka, kuma saban Allah tana sanya mutum ya zamanto yana wata irin rayuwa mai kunci, rayuwa mai matsala, rayuwa ta damuwa. Wa tu'assir wa ta'sirul umur, saban Allah yana sanya al'amuran mutum duka su lalace, su yi tsanani, komi naka ya lalace, komi naka ya zamanto yana cikin matsala.
Al'amuran naka duka, in kai ɗan kasuwa ne, kasuwan taka ta lalace. Sai ka ji ɗan kasuwa yana cewa wallahi kasuwan nan ta yanzu kawai ana dai ne, babu albarka ko kaɗan, kasuwan ta lalace. To saban Allah yake kawo wa haka. In kuma ma'aikaci ne, kaga aikin nashi shi ma ya lalace, aikin kaga ya zamanto ya zama mai matsala. Wa alal a'mal annaha tamna'a qabuliha. Irin ta'asiri wanda saban Allah yake akan ayyukan mutum, idan mutum yana saban Allah, saban Allah yana hana Allah ya karɓa maka ayyukanka, ibadodin da kake da aikinka na alkhairi. To saban Allah yana sa Allah ya karɓa maka ibadunka. Wa alal mujtami, irin bala'i da kuma ta'asiri wanda saban Allah yake akan al'umma gaba ɗaya, mujtami'a gaba ɗaya, society, shine annaha tuzilu ni'matul amn. Saban Allah yana sanya Allah ya ɗauke kwanciyar hankali a cikin al'umma. Duk lokacin da saban Allah yayi yawa, saban Allah yayi yawa a cikin al'umma, sai kun ga Allah ya jarrabi mutane da matsala ta kwanciyar ta tashin hankali. Tashin hankali da fitintinu za su yawa a cikin ƙasa, a cikin al'umma. Wa tajlubul ghala'a, tana sanya kuma kaya su yi tsada, komi yayi tsada, abubuwan da ake saidawa komi ya ƙara kuɗi, komi yayi tsada, tsada ta yi yawa a cikin al'umma. Wa tasallutul hukam wal a'da, kuma saban Allah yana sanya shugabanni su zamanto suna tsananta ma al'umma, da kuma maƙiya su zamanto suna tsananta muku. Duk lokacin da saban Allah yayi yawa, sai kun samu shugabanninku ba sa tausaya muku, shugabanninku suna tsananta muku. Wa mana'u qatr minas sama, kuma saban Allah yana sa Allah ya ƙi sabkar da ruwan sama. Kenan ruwan sama, Allah ya riƙe ruwan sama. Duk lokacin da saban Allah yayi yawa a cikin al'umma, saban Allah yayi yawa, zinake zinake ta yi yawa, liwaɗi yayi yawa, maɗigo yayi yawa, shirka da tsafi yayi yawa, sata da ƙwace da cin amana yayi yawa a cikin al'umma, mutane su daina ba da zakka yayi yawa a cikin al'umma, rashin gaskiya a cikin kasuwanci yayi yawa, ha'inci da zamba, abubuwa dai miyagun ayyuka duka suka yi yawa a cikin al'umma, to sai kun ga Allah ya riƙe ruwan sama, ba a hadari, Allah ya riƙe ruwansa na sama. Don haka sabon Allah yana da ta'asiri mai yawa a cikin al'umma. Muna ga lokaci ya kai, nan za mu dakatawa, kuma insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya zuwa halakanmu ta gaba. Muna addu'a Allah ya sa albarka a cikin abin da muka karanta da mu da ku duka gaba ɗaya. Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu. Wannan tashar mu ta Africa TV 3, Allah ya ƙara mata albarka, Allah ya ƙara mata ɗaukaka, ma'aikatansu Allah ya biya su, ku da kuke saurara mana Allah ya biya ku. Allah ya zamnar da ƙasashen mu lafiya, ya ba mu kwanciyar hankali, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu, Allah ya sa albarka a cikin al'amuranmu gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من.